يا زكريا إنا نبشرك بغلام اسمه يحيى لم نجعل له من قبل سميا. قال رب أنى يكون لي غلام وكانت امرأتي عاقرا وقد بلغت من الكبر.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم. ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الكلام كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To insha Allah za mu ɗora a kan darasinmu na Suratul Baƙara, wadda satin da ya wuce mun yi karatu har zuwa aya ta 41. Kira da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi wa Banu Isra'il, ya tunasar da su ni'imomin da ya ni'imtar da shi a kansu. Uzkuru ni'imati allati an'amtu alaikum. Allah ya ce ku tuna ni'imomina da na ni'imtar da su a kanku. Wa aufu bi ahadi. Allah ya ce ku cika alkawari da yarjejeniyan da ke tsakanina da ku. Mun yi alkawari da ku. La'in aqamtumus salata wa ataytumuz zakata wa amantum bi rusuli wa azzartumuhum wa aqradtumullaha qardan hasanan ufi bi ahadikum la ukaffiranna ankum sayyi'atikum wa la udkhilannakum jannatin tajri min tahtiha al-anhar. Allah ya ce ku cika alkawari da yarjejeniya da ke tsakanina da ku. Allah ce zan cika muku alkawari. Akwai wani alkawari da Allah zai cika maka mafi girma da falala kamar ya saka a cikin aljanna? Allah ce idan kun cika alkawarin da ke tsakanina da ku, yarjejeniyan da muka yi da ku, za ku bauta mun ni kadai ba abokin tarayya, za ku sauke dukkan wajibai da na ɗora muku. Allah ce zan kankare laifuffukanku kuma in shigar da ku gidan aljanna. Wa aminu bima anzaltu musaddiqan lima ma'akum. Allah ya ce kuma ku yi imani da abin da na saukar na Alkur'ani da sunna, musaddiqan lima ma'akum, wanda ke gaskata abin da ke tare da ku. Alkur'ani da sunna sun gaskata duk abin da Allah ya yi wahayi masauran annabawa da manzanni kafin zuwan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wala takunu awwala kafirin bihi. Allah ce kar ku zama jama'a ta farko da za ku kafirce ma Alkur'ani. Kar ku zama jama'a ta farko da za ku kafirce wa sunnonin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wala tashtaru bi ayati thamanan qalila. Allah ya ce kuma kar ku musanya ayoyina Da wani abu da za ku samu na rayuwar duniya ɗan kaɗan, na dukiya da ku samu, wata walwala da ku samu, wani jin daɗi da ku samu. Allah ce kar ku musanya ayoyina da duk abin da za ku samu na rayuwar duniya. Allah ce wannan abun ɗan kaɗan ne. Ɗan kaɗan ne. Wala tashtaru bi ayati thamanan qalila. Da wannan al-Imam al-Qurtubi yake cewa dole ne duk mai addini, malami ko ɗalibi, ya tashi ya nemi sana'ar da zai yi don gudun juya ayoyin Allah akan bukatarsa ko akan bukatar waninsa. Ka san wani yana ganin talauci talauci ma ustazanci ne, kuma wannan wauta ne, wauta ne. Ka tashi ka nemi abin da za ka rayu da shi, ka tashi ka nemi abin da za ka kare mutuncinka da iyalanka da 'ya'yanka da matanka, ka tashi ka nemi abin da za ka yi aiki wa addininka da al'ummarka. Kar ka yadda ka zan malan zalla. Kun san malan zalla? Shine wadda ya sa karatu a gaba amma ba shi da sana'a. Wannan wauta ne. Dukkan annabawa da manzannin Allah babu wani annabin da ba shi da sana'a. Allah a cikin Alƙur'ani ya ce wa ma arsalna qablaka minal mursalina.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما أرسلنا قبلك من المرسلين إلا إنهم ليأكلون الطعام ويمشون في الأسواق وجعلنا بعضكم لبعض فتنة أتصبرون وكان ربك بصيرا.
Allah ya ce wa ma arsalna qablaka minal mursalin. Allah ya ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kafin ka ba mu taɓa aika wani manzo daga cikin manzannin Allah ba, illa innahum la ya'kuluna ta'ama, face dukkan manzannin Allah suna cin abinci, wa yamshuna fil aswaq, Allah ce kuma suna tafiya kasuwa neman kuɗi. Kun ji ko ustazai? Wa ma arsalna qablaka minal mursalin. Allah ya ce ba mu taba aiko wani manzo daga cikin manzanni ba kafin ka kai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, illa innahum la ya'kuluna ta'ama, face dukkan manzannina suna cin abinci inji Allah, wa yamshuna fil aswaq, kuma suna tafiya kasuwa neman kuɗi. Ba a taba mai addini sannan ba shi da sana'a da zai yi ya rayu ba face karatunsa ya juye a kan shi. Ai yana ɗaya daga cikin abin da Larabawa suka tuhumi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa qalu ma li hadha rasuli.
وقالوا ما لهذا الرسول يأكل الطعام ويمشي في الأسواق لولا أنزل إليه ملك فيكون معه نذيرا.
Kafirai suka ce wa qalu ma li hadha rasul, wai me ke ga wannan manzon? Wannan wani irin manzo ne? Ya akulu ta'am, yana cin abinci, wa yamshi fil aswaq, yana tafiya kasuwa neman kuɗi. To idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai tafi kasuwa, kai a ina ka koyo ustazancin da zaka zauna a masallaci? Saboda haka ustazai ku tashi ku nemi sana'a. Kasuwa ta mai addini, sana'a ta mai addini tana da saurin albarka ya shiga cikinta. Sana'a ta mai addini, kasuwa ta mai addini, nan da nan Allah ke haɓakar da ita. Duk su al'imamu Ahmad bin Hanbal, Imamu ahli sunnati wal jama'a, duka manyan 'yan kasuwa ne. Kai da za ka yi askar da safe ka yi da yamma, kai da za ka yi tilawan alƙur'ani a tsarafan nahari wa a tsarafan lai. Kun ga dai yadda 'yan duniya da 'yan siyasa suke amfani da talaucin masu addini suna sa su su yi abin da bai dace ba. Matuƙar mutum ba shi da abin da zai yi gaba gare shi, zuciyarsa da rauni, to sai su yi amfani da talaucinsa da son zuciyarsa sai kuma su burma shi. Za mu zo mu karanta yadda malaman Yahudu suka lalace ta irin wannan hanya. Wala tashtaru bi ayati thamanan qalila wa iyaya Fattaqun. Allah ya ce ku ji tsoro. To Allah ya ba mu ikon kiyaye dokokinsa. Allah ya ba mu ikon karatu da aiki da karatu. To za mu tashi a farkon aya ta 42. To sai Allah ya ce:
ولا تلبسوا الحق بالباطل وتكتموا الحق وأنتم تعلمون. وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين.
Allah ya sake ce da Banu Isra'il: wala talbisul haqqa bil batil. Allah ya ce kar ku cakuɗa gaskiya da ƙarya. Kar ga gaskiya ga shiriya, bayin Allah za su bi ta, ku zo ku cakuɗa ta, ku rikita ta, ku lulluɓe ta da ƙarya. Wa taktumul haqqa, ku ɓoye gaskiyan, wa antum ta'lamun. Allah ce bayan kun san haƙiƙan gaskiya. Allah ce kar ku yi haka. Jama'a, wannan umarni da Allah ya yi wa Banu Isra'il ya tsaya akan Banu Isra'il ko ya shafe mu? Ya shafe mu. Da mu ma ake yi. Wala talbisul haqqa bil batil. Allah ya ce kar ku rikita gaskiya da ƙarya, wa taktumul haqqa, ku ɓoye gaskiya, wa antum ta'lamun, bayan kun sani. Wa aqimus salata. Allah ya ce kuma ku tsaye da sallah. Wa atu zakata, ku ba da zakkar dukiyarku. Warka ma'ar raki'in, ku dinga sallah a cikin jam'i, ku dinga sallah tare da masu sallah. Ma'ana in za ka yi sallah, ka je ka yi a cikin masallaci. Wannan shine sunnar annabinka. To sai Allah ya ce:
أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب أفلا تعقلون.
Allah ya ce a ta'amurunan nasa bilbirri, yanzu kwa dinga umurtan mutane da da'a ma Allah, ku umurci mutane da alkhairi, ku nuna wa mutane hanyar tsira, watan sauna anfusakum, ku kuma ku dinga mancewa da kanku. Idan kun umurce su, ku kuma ku zauna ba za ku yi ba. Idan kun hane su, ku kuma ku je ku yi abin da kuka hane su. Wa antum tatluna alkitaba, bayan kuna karanta littafin Allah. Afala ta'qilun? Allah ce ba za ku hankalta ba. Ka san ba karatu ke malantar da malami ba, tsoron Allah ke malantar da malami. Ba karatu ke malantar da malami ba, ba karatu ke malantar da malami ba. Abdullahi dan Abbas ya ce tsoron Allah ke mai da mutum malami. Duk Yahudawa, duk inda Allah ya ambace su a Ƙur'ani, sai ya nasabta su zuwa ga ilimi, amma da suka ki Allah, ilimin su bai amfane su ba. Ba ga shi ba, a ta'amuruna nasa bilbirri wa tansawna anfusakum. Yanzu kwa dinga umurtan mutane da alkhairi. Yanzu wadda zai yi da'awa har ya nuna wa mutane alkhairi, jahili ne? Wa tansawna anfusakum, ku kuma ku mance da kanku, wa antum tatluna alkitab. Wadda zai iya ɗaukar littafi ya karanta, ya yi sharha, ya yi tafsiri, ya yi bayani, jahili ne? To amma karatunsu bai amfane su. Ai cewa yi wakalatul yahudu laysatin nasara ala shay'in.
وقالت اليهود ليست النصارى على شيء وقالت النصارى ليست اليهود على شيء وهم يتلون الكتاب.
Wa hum yatluna alkitab. Allah ya ce wakalatul yahudu laysatin nasara ala shay'in wakalatin nasara laysatil yahudu ala shay'in, sai ya ce wa hum yatluna alkitaba. Karatu, idan baka yi aiki da karatu ba, ka yi karatun banza. A hadisin Bukhari, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa yuja'u birrajuli yawmal qiyama, za a zo da wani mutum ranar alkiyama, fa yulqa fin nari, annabi ya ce sai a jefa shi a wuta, fatandaliqu bihi aqtabuhu, idan ya fada wutan, annabi ya ce sai cikinsa yayi bindiga, sai kayan cikinsa ya zazzabo, fa yaduru biha fin nar, sai yayi ta kewaye wannan kayan cikin, kayan cikin ya mishi turke a cikin wuta, ba zai iya ja ya tafi da kayan cikin ba. Kama ya durul himaru birahahu, kamar yadda jaki yake juya injin mazar kwaila.
Fa yatifu bihi ahlun nar, in wuta sai su yi dandaso a kan shi. Idan malami ya lalace, yadda ake kallon wasan kura haka ake kallon shi ranar alkiyama. Annabi ya ce ‘yan wuta sai su yi dandaso su kewaye shi. Fa yaqulun, sai su dinga cewa, ya fulan, ma asabaka, malam yaya aka yi? Alam takun ta'amuruna bil ma'ruf wa tanhana 'anil munkar? Ba kai kake mana umarni da aikin alkhairi kake hana mu sharri ba? Qala, sai ce musu, kuntu amurukum bil ma'ruf wala atihi wa anhaakum anil munkar wa atihi. Ina umurtan ku da alkhairi ba na yi, ina hana ku sharri ina zuwa na yi sharri. Malam Muhammadu Aminul Shankiti ya ce fato wannan malamin da aka jefa shi a wutan yana fa faɗan gaskiyan, shi ne baya yi. A ta'amurunan nasa bilbirri watan sauna anfusakum, suna fa gaya wa mutanen gaskiyar, su ne ba su yi. Allah ya ce ga hukuncinsu. Shankiti ya ce to ina kuma wadda shi gaskiyar ma baya faɗa. Kun gane arama? Shi wannan na ayar suna faɗan gaskiyar, ya amurunan nasa bilbirri wayan sauna anfusa, su ne ba su yi. Shi wannan malamin da aka jefa shi cikinsa ya fashe, kayan cikinsa ya zazzago din, annabi ya ce yana umurtan mutane da alkhairi shi baya yi, yana hana su sharri sai ya je ya yi. To shi fa yana ma bayanin gaskiya wa mutane, to ina wadda bukatarsa ko buƙatar mai gidansa shi kuma takan hana ya ma faɗi gaskiyar. Allah ya ji kan Malam Muhammad Nasiruddin Al-Albani. Albani ya ce aqastu ala nafsi, ya ce na ɗauki amanar Allah wa kaina, ya ce na ɗauki alkawari ma Allah, in ji Malam Albani, Allah ukhalifa bi fi'ili qawli, ya ce furuci na da aiki na ba za su taɓa sabawa ba. Ya ce na yi wa Allah wannan alkawari, ba zan furta wata magana na je na yi aiki sun kuyan abin da nake faɗa ba. Albani ce na ɗauki amana ma Allah a haka. Wastafattu zalika min qauli nabiyillahi Shu'aib alaihi salatu wasalam. Albani ya ce ni ma na kwaikwayo wannan style din ne daga Annabi Shu'aib alaihi salatu wasalam da yake cewa mutanensa, wa ma uridu an ukalifakum ila ma anhaakum anhu. Annabi Shu'aib ya ce ba zan taɓa saba ma abin da nake hana ku akai ba, in hana ku abun in kewaya in je in yi. To shi mai addini yakan ɗauki addini shiriya ne, yakan ɗauki hanya ce an share mishi ne, abin da ya rage ya bi. Amma wadda ya karanta ko aka karantar da shi ya koma ya bi wata hanya sun kuyan karatu, kun ga ai ya cuci kansa. Ai ya cuci kansa. Allah ya ce a ta'amuruna nasa bilbirri, yanzu kwa dinga umurtan mutane da alkhairi, da'a ma Allah, ku yi musu bayani akan kololo wajen biyayya ma Allah, watan sauna anfusakum, ku kuma kumance da kanku, ku gagara jan kanku zuwa ga wannan ayyukan alkhairi. Wa antum tatluna alkitaba, bayan kuna karanta littafin Allah, kun ga dokokin Allah, kun ga bayanan da Allah yayi na shirya a cikin littafi, ya kuma nuna muku hanyar bata. Afala ta'qilun, Allah ce ba za ku hankalta ba, ba za ku natsu ba, in ji Allah, ba za ku ma kanku faɗanta natsu ba. Ai babu taɓewa mafi muni kamar wadda shiriya ta zo mishi ƙololo ya sake komawa ruwa, ya sake komawa ruwa. Annabi Shu'aib, khatibul anbiya, mutanen shi suka ce, qala al mala'u alladhina istakbaru min qaumihi lanukhrijannaka ya Shu'aibu.
قال الملأ الذين استكبروا من قومه لنخرجنك يا شعيب والذين آمنوا معك من قريتنا أو لتعودن في ملتنا قال أولو كنا كارهين.
Qad iftaraina 'ala Allahi kadiban in udna fi millatikum.
قد افترينا على الله كذبا إن عدنا في ملتكم بعد إذ نجانا الله منها.
Allah ya ce qala al mala'u alladhina kafaru min qaumihi, kafirai Manyan mutanen Annabi Shu'aib wadda suka kafirce ma Allah, sai suka ce mishi, lanakhrujanna ya Shu'aibu wallazina amanu ma'aka min qaryatina. Wallahi za mu fidda kai da waɗanda suka yi imani da kai daga cikin alƙaryarmu, daga cikin garinmu, aw la ta'udunna fi millatina, ko kuma ka dawo kan tafiyarmu mu tafi tare, ka zo mu yi addinin da muke yi, ka zo mu bi tsarin da muke bi. Ƙala sai ya ce musu, a walau kunna karihin, ko da ba mu so haka da a yi? Annabi Shu'aib sai ya ce musu, qadiftaraina alallahi kadiban in udna fi millatikum. Ya ce mun yi kire ma Allah, mun ci amanar Allah, in udna fi millatikum, in muka dawo kan wannan hanyar, ba da ibn jana Allahu mina, bayan Allah ya kuɓutar da mu mu koma, bayan Allah ya tsamar da kai daga wannan tafarkin kuma ka sake komawa ruwa. Kadiftaraina alallahi kadiban, ya ce mun ci amanar Allah, mun yi ma Allah yarfel, in udna fi millatikum, in mun koma kan wannan tafarki. A hadisi annabi yake cewa kafin mutum ya ji zaƙin imani, wa an yakraha an ya'uda fil kufri ba'da id anqadhahu Allahu minhu kama yakrahu an yukzafa fil nar. Mutum ya kyamaci ya koma kafirci bayan Allah ya tsamar da shi. Ai yanzu kai kan kallon ƙwallo ai ka wuce ba. Kai da ka karanta Alkur'ani ka fahimta, ka karanta hadisi ka gane hadisin annabi, ka fahimci tafarkin shari'a, me zai haɗa ka da kallon ƙwallo? Me zai haɗa ka da shi? Ai harka ce ta wadda ba su san kima da tsadar rayuwa ba, harka ce ta wadda ba su san manufar da ta sa aka yi su ba. Allah ya ce afala ta'qilu, ba za ku hankalta ba? Ya kamata ku zama masu hankali. Idan kun yi umarni da alkhairi, ku siffanta da alkhairi. Idan kun ji alkhairi, ku siffanta da alkhairi. Idan kun hana mutane sharri, ku fara hana kanku. Idan kun ga sharri, ku kauce ma sharri. Wannan shine hankali. Allah ya tabbatar da digadigan mu akan addini. To sai Allah ya ce,
واستعينوا بالصبر والصلاة وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين الذين يظنون أنهم ملاقو ربهم وأنهم إليه راجعون.
To Allah sai ya ce wasta'inu bis sabri was sala, sannan ku dinga neman taimakon Allah akan tabbatuwarku wajen da'a ma Allah, akan samun biyan bukatunku a duniya da lahira, bis sabri, ta hanyar haƙuri, was sala, da kuma riƙe sallah. Ba gashi Allah ya yi umarni ba, ya yi hani, kar ku sai da ayoyin Allah, kar ku musanya ayoyin Allah, kar ku yi faɗa da ayoyin Allah. To hanyoyin da za ku bi ku samu tabbatuwa, Allah ce wasta'inu bis sabri was sala, ku dinga neman taimakon Allah akan nasara a rayuwarku ta duniya, nasara gobe kiyama. Allah ce ta hanyar haƙuri. Baka ji Hausawa suka ce haƙuri maganin zaman duniya ba? Wannan gaskiya ne. Haƙuri maganin zaman duniya. Ƙa'ida manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ajiye, fa inna nasra ma'as sabri, fa inna nasra ma'as sabri, fa inna nasra ma'as sabri. Duk wata nasara tana tare da haƙuri ne. Duk abin da ka saka a gaba kake so kai nasara a kan shi, to sai kai haƙuri. Fa inna nasra ma'as sabri. Duk wanda ka ji an ce ɗan aljanna ne, ka je ka bi duk ayoyin da suka yi bayani akan 'yan aljanna, sai ka samu daga cikin abin da ya samar musu da aljanna haƙuri da suka yi akan bin Allah. Wallazina sabaru ibtiga'a wajhi rabbihim, sabaru ibtiga'a wajhi rabbihim, sabaru ibtiga'a wajhi rabbihim, sabaru ibtiga'a wajhi rabbihim. Duk inda ka samu magana ta 'yan aljanna, me ya kai su aljanna? Allah ce sun yi haƙuri saboda ganin fiskar Allah ranar alkiyama. Mazinata haƙuri ne ba su da shi.
Ita kuma zuciya in za ka biye mata, za ta kai ka ta baro ka. Za ta kai ka ta baro ka. Wa jazahum bima sabaru jannatan wa harira. Wa jazahum bima sabaru bi sababi sabrihim. Saboda sun yi haƙuri. Sai ka ji Allah na cewa fasbir li hukmi rabbika, fasbir li hukmi rabbika. Bin Allah, ka ba ma kanka haƙuri ka bi Allah. Saba ma Allah, ka danne zuciyarka, ka kame gabarin saba ma Allah. Allah ya ce wasta'inu bis sabri was sala. Ku nemi taimakon Allah akan biyan bukatunku duniya da lahira. Allah ya ce ta hanyar haƙuri da kuma tsayi da sallah. Gudumawa mafi girma da sallah take bayarwa bayan sakamakon da za a baka shine tsare ka daga afka masabon Allah. Watlu ma uhiya ilayka min alkitabi wa aqimis sala.
واتل ما أوحي إليك من الكتاب وأقم الصلاة. اتل ما أوحي إليك من الكتاب وأقم الصلاة.
Inna salata.
إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر.
Wallahu ya'lamu ma tasna'un.
والله يعلم ما تصنعون.
Allah ya ce utlu ma uhiya ilayka min alkitab, kayi tilawar abin da aka maka wahayi na littafin Allah, wa aqimis sala. Allah ya ce kuma a tsaye da sallah. Ka tsaye da sallah. Inna salata, Allah ce kaga sallah tanha anil fahsha'i wal munkar, tana hana alfasha da almunkar. Yana ɗaya daga cikin dalilan da Malam Albani ya ce ya sa ya rubuta sifatu salatin nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce saboda mutane su koyi sallah irin sallar da za ta hana su alfasha da almunkari. Allah ce to ku nemi taimakon Allah, gudumawa a gun Allah ta hanyar haƙuri. Rayuwa akwai jarraba, rayuwa akwai jarraba. Wadda ba shi da haƙuri bai cin jarrabawarsa. Ya ayyuhal ladina amanu sabiru wa sabiru wa rabitu wattaqullah.
يا أيها الذين آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا الله لعلكم تفلحون.
Allah ce ku yi haƙuri, isbiru wa sabiru. Allah ce ku jure, wa rabitu. Allah ce ku yi tsayuwan daka akan addini. Kar ka bar sa'un kai zame. Wattaqullaha, ku kiyaye dokokin Allah, la'allakum tuflihun. Allah ce in kun yi haka da ku ci nasara. Allah ce to ku nemi taimakon Allah ta hanyar haƙuri. Ku nemi taimakon Allah ta hanyar haƙuri. Ku tsaya ku bauta ma Allah. Ku tsayi da kafafunku akan karantaswar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ce ku tsayi da sallah, ku yi sallah yadda Allah ya umurce ku, yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar da ku sallah. Allah ya ce wa innaha lakabiratun ay lashaqatun thaqilatun sa'batun illa alal khashi'in. Allah ce tana da nauyi, tana da wahala, sai akan masu tsoron Allah, waɗanda suke da kushu'i a cikin zuciyarsu, su ne sallah ba ta ba su wahala. Wa innaha lakabiratun illa alal khashi'in. Sallah tana da nauyi, Allah ce sai akan waɗanda suke da kushu'i da tsoron Allah a zuci. Allah ce su sallah ba ta ba su wahala. Asali ma suna samun nishaɗi ne a cikin sallarsu. Kamar wani ne ya ce Allah to su wane ne alkhashi'unan nan? Ya ce allazina yazunnuna annahum mulaqu rabbihim, su ne waɗanda suke da yaƙini da su gamu da Allah. Wa annahum ilaihi raji'un, kuma suna da yaƙini zuwa ga Allah da su koma. Allazina yazunnuna annahum mulaqu rabbihim, waɗanda suke da yaƙini da su gamu da Allah. Gamuwa da Allah gaskiya ne. Gamuwa da Allah gaskiya ne. Duk daren daɗewa za ka gamu da wanda ya halicce ka. Duk daren daɗewa za ka gamu da Allah.
Aiko da ya ba da labari a suratul Haqqa na wadda aka bashi littafinsa da dama, yana nuna wa bayin Allah, ha'u muqra'u kitabiya, ha'u muqra'u kitabiya. In ya ganka ya san ka ce karanta littafi. Dama result in yayi kyau kowa ana nuna mishi. Inni zanantu.
فأما من أوتي كتابه بيمينه فيقول هاؤم اقرءوا كتابيه إني ظننت أني ملاق حسابيه.
Allah ya samu dace. Allah ya samu dace. Allah ya ce sai ya dinga bin bayin Allah, sai ya dinga nuna musu littafinsa, yana ta ku karanta littafina. Inni zanantu anni mulaqin hisabiya, dama ina da yaƙini za a zo a turke ni a mun hisabi, shi yasa sai na kama kaina a duniya na yi addini na. Inni zanantu anni mulaqin hisabiya, dama na san zan gamu da hisabi na, za a zo a tsaida ni, duk abin da na faɗa da a mun hisabi a kai, duk abin da na aikata za a mun hisabi a kai. Wannan yasa na tsaya na yi abin da na zo yi a duniya. Kasan duniya course ake zuwa yi, za a zo a baka waɗansu shekaru ne, 30, 40, 50, 60 ko 70 ko yadda aka yanke maka, a ce a ciki kai wannan course ɗin, ko baka gama ba da ka tafi. Ka yi ƙoƙari ka yi abin da aka kawo ka da shi. Ka yi ƙoƙari, course ake zuwa a yi a wuce. Idan ka ɗauka waje ne da za ka zo ka yi abin da ranka yake so, da ka gamu da abin da ba ka so. To Allah ya ce sallah ba ta da wahala alal khashi, ga waɗanda suke da tsoron Allah da kiyaye dokokin Allah da natsuwa yayin ibada a cikin zuciyarsu. Allazina yazunnuna annahum mulaqu rabbihim, su ne waɗanda suke da yaƙini da su gamu da ubangijinsu, wa annahum ilaihi raji'un, suna da yaƙini da su koma zuwa ga Allah. Allah ce to su sallah ba ta ba su wahala. Allah ya sa muna da rabo ranar alƙiyama. To sai Allah ya ce,
يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين. واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها شفاعة ولا يؤخذ منها عدل ولا هم ينصرون.
Allah ya sake cewa ya bani Isra'il, ya ku banu Isra'ila, uzkuru ni'mati allati an'amtu alaikum. Allah ya ce ku tuna ni'imomina da na ni'imtar da su a kanku. Wa anni faddaltukum alal alamin. Allah ya ce na fifita ku akan dukkan talikan zamaninku. Babu wata kabila, babu wani jinsi lokacin da kuke raye da su face sai da na fifita ku akan su. Wannan fifiko bai shafe mu mu al'ummar manzan Allah, domin mu ne ummatan wasata, wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasata, mafi alkhairin al'umma, kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nas. Mu mun sha gaban kowace al'umma da banu Isra'ila da kowa da kowa. To amma Allah na tunasar da su lokacin da fada take hannunsu, an fifita su akan dukkan talikan da suke bayan ƙasa a lokacinsu. Allah ce me ban muku ba? An turo annabawa cikinku, an ba ku sarakuna cikinku, an ba ku littafi a cikinku, an muku gata, an muku rufin asiri. Babu ni'ima da ba a ni'imtar da ku ita a rayuwar duniya ba. Allah ce ta me kuke so? Udkuru ni'imati allati an'amtu alaikum. Allah ya tuna ni'imomi na da na ni'imtar da su akan ku, wa anni faddaltukum alal alamin, sannan na fifita ku akan dukkan jama'ar da kuka rayu da su a lokacin ku. Wattaqu yawman la yajzi nafsun an nafsin shay'a. Allah ya ce ku kiyayi wata ini, inin da wata rai ba ta iya taimaka ma wata rai da komai a ciki. Wace ini kenan? Alkiyama. Wattaqu yawman la tajzi nafsun an nafsin shay'a. Ku kiyayi haɗuwa da wata ini wadda wata rai ba ta iya kulla ma wata rai komi ranar alkiyama Allah ce ku kiyayi zuwan alkiyama duk abin da kake yi. Wannan ita ce wasiya ta ƙarshe da Allah ya mana a cikin Alkur'ani. Amin. Allah ya buɗe Alkur'ani da ikra, a yi karatu, ya ayyuhal muzammil, ya ayyuhal muddassir. An saukar da wannan hukunci, wannan hukunci. Aya ta ƙarshe, in ji Abdullahi ɗan Abbas, da Allah ya saukar a cikin Alkur'ani, wadda Allah ya yi bankwana da al'ummar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, bai sake ce ma kowa komai ba har sai kuma an haɗu a filin alkiyama. Ayar tana nan a cikin Suratul Baqara. Allah ya ce wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah.
واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون.
Aya ta ƙarshe a cikin Alkur'ani, Allah ya ce mana wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah. Ku ji tsoron ran da za a mai da ku zuwa ga Allah, ran da za ka koma zuwa ga Allah. Allah ce ka ji tsoron wannan rana. Thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Sannan a saka ma kowace rai da abin da ta aikata ba tare da an zalunce ta ba. Allah ya ce wannan ranan ka ji tsoron ranan zuwan ta, inji Allah. Wannan ita ce wasiya ta ƙarshe da Allah ya mana. Ya ce mana ku ji tsoron ran da za a mai da ku gaban Allah. Ku ji tsoron ran da za a mai da ku gaban Allah. Alkiyama gaskiya ce. Ko ka yi addini ko baka yi addini ba, za ka tsaya a filin alkiyama. Ko ka bi Allah ko baka bi Allah ba, za ka tsaya a filin alkiyama. Allah ya ce Allahu la ilaha illa huwa.
الله لا إله إلا هو ليجمعنكم إلى يوم القيامة لا ريب فيه ومن أصدق من الله حديثا.
Allahu la ilaha illa huwa. Allah ya ce Allahu la ilaha illa huwa. Allah shine abin bauta da gaskiya, ba wani abin bauta da gaskiya kuma bayansa. Sai ya ce la yajma annakum, ai wallahi la yajma annakumullahu ila yawmil qiyamati la raiba fihi. Allah ya ce wallahi dan hada ku a filin alkiyama. Allah ya ce wannan magana ba kokonto a cikinta. Sai kuma ya ce wa man asdaqu minallahi hadithan. Allah ya ce wa yafi Allah gaskiyar magana akwai? Allah ya ce wallahi dan tsaye da ku a filin alkiyama. Duk daren dadewa da ai tashin alkiyama. Duk daren dadewa da ai tashin alkiyama. Allah ya ce to ku kiyaye wannan rana. Wattaqu yawman la tajzi nafsun an nafsin shay'a. Ku kiyayi wannan ranar da wata rai ba ta iya amfanar da wata rai komi. Ba ta iya amfanar da wata rai komi. A suratul Luqman Allah ya ce ya ayyuhan nasu taqu rabbakum.
يا أيها الناس اتقوا ربكم واخشوا يوما لا يجزي والد عن ولده ولا مولود هو جاز عن والده شيئا إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور.
Allah ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, ba mu ba kenan? Allah ya ce ittaqu rabbakum, ku ji tsoron Ubangijinku. Allah ya ce ku ji tsoron Allah. Wakshaw yawman, Allah ya ce ku ji tsoron haɗuwa da wata ini. Wannan inin la yajzi walidun an waladihi, mahaifi bai iya amfanar da abin da ya haifa komai, wala mauludun huwa jazin an walidihi shay'a, abin da aka haifa bai iya amfanar da wadda ya haife shi da komai. Allah sai ce inna wa'adallahi haqqun, alƙawarin Allah gaskiya ne. Allah ce duk daren dadewa da ku ga wannan rana. Ya ayyuhan nasu, Allah ya ce ya ku mutane, ittaqu rabbakum, ku ji tsoron Ubangijinku, wakshaw yawman, ku ji tsoron haɗuwa da wata ini, la yajzi walidun an waladihi, wannan rana mahaifi ba zai iya amfanar da abin da ya haifa komai ba, wala mauludun huwa jazin an walidihi shay'a, wadda aka haifa ɗa ba zai iya amfanar da wadda suka haife shi da komai ba. Allah sai ya ce inna wa'adallahi haqqun, alƙawarin Allah gaskiya ne. Sai ya ce fala tagurrannakumul hayatud dunya, Kar ku sake rayuwar duniya ta ruɗe ku. Fala taghurrannakum alhayatud dunya. Allah ce kar ku bari rayuwar duniya ta ruɗe ku. Wala yaghurrannakum billahi algarur. Kar ku bar mai ruɗin nan ya ruɗe ku ga barin Ubangijinku. Ma'ana kar ku bar shaidan ya ruɗe ku a cikin rayuwa. Yawma la yughni maulan an maulan shay'a. Wata rai ba za ta iya amfanar da wata rai komai ba. Wata ini ce ita fa alkiyama malam, wata rana ce da Allah ya yi setting ɗinta na musamman. Ya ce a wannan ranan yana so ya gana da bayinsa. Insha Allah satin nan ko sati na sama muna da muhadara akan wannan ganawan a masallacin Anas bin Malik insha Allah. Ganawa da ai ya ware wannan ranan ne, ba fa wani abu da ai ba. Ya ce a ranan yana so ya gana da bayinsa, yana so ya yi magana da kowa kai tsaye, ya tambaye ka, ka ba shi amsa. Allah ya kai mu da imani. Ma minkum min rajulin illa sayukallimuhu rabbuhu laysa bainahu wa bainahu turjuman. Ba ɗaya daga cikinku face Allah zai yi magana da shi kai tsaye, ba ɗan tarjama tsakanin shi. Idan zina ne zai tambaye ka me yasa aka ce ka bari baka bari ba, sai ka mishi bayani. Ya ware wannan rana ce ya ce zai gana da bayi. Jama'a ba wani abu da a yi a ranar ba. Liyajziyal ladhina asa'u bima amilu.
ليجزي الذين أساءوا بما عملوا ويجزي الذين أحسنوا بالحسنى.
Idan an tsaya a wannan ranar, me dalilin taruwan? Allah ce liyajziyal ladhina asa'u bima amilu. Kawai Allah zai tara mutane ne don ya saka ma wadda yayi mummunan aiki da mummunan sakamako. Wa yajziyal ladhina ahsanu bil husna, wadda suka yi mai kyau a saka musu da mafi kyau shine aljanna. Idan an gama wannan sai a watse, kowa ya tafi inda sakamakon sa yake. Fala taghurrannakum alhayatud dunya wala yaghurrannakum billahi al-gharur. Allah ya ce wattaqu yawman la tajzi, wattaqu yawman la tajzi nafsun an nafsin shay'a. Allah ya ce ku ji tsoron haɗuwa da wata ini wadda a wannan inin wata rai ba ta iya amfanar da wata rai komai, wata rai ba za ta iya ƙulla ma wata rai komai ba ko ta kwance ma wata rai komai ba. Wala yuqbalu minha shafa'a, kuma ba za a karɓi ceto akan wannan ran ba, ba da ma a cece ta. Wala yuqbalu minha shafa'a, ai wala yuqbalu minal kafirina shafa'a. Ceto yana da sharuɗa guda biyu ranar alkiyama. Ceto gaskiya ne, ceto gaskiya ne, amma ba ceton yan bidi'a na wauta da rashin hankali. Za a yi ceto, za a yi ceto. Sharaɗin farko, shi wadda zai yi ceton ba dama ya fara ceto sai an ba shi izinin ya yi ceto. Wala tanfa'u shafa'atu indahu illa liman azina la. Wadda za a ceton ba za a cece shi ba sai Allah ya yarda da shi da ayyukan da ya yi. Saboda haka idan an je, wadda zai yi ceton nuna shi da a yi, wadda za a ceton nuna shi da a yi. Ko an ce ka yi ceto, ba kai za ka je ka zaɓi waɗanda kake so ka ceta ba. La yashfa'una illa liman irtada. La yashfa'una illa liman irtada.
يومئذ لا ينفع الشفاعة إلا من أذن له الرحمن ورضي له قولا.
To wannan shine sharɗin ceto. To shi ɗan bidi'a da yake yana da matsala. Yanzu kai idan aka ce ka riƙe ga wadda zai yi ceto, ga wadda zai nuna waɗanda za a ceta, ka riƙe wadda zai nuna ko ka riƙe mai ceto? Ka riƙe wadda in an nuna ka dole cece ka. In kuma ba a nuna ka ba, ko ubanka ne bai isa ya cece ka ba. Haka ne. Wadda zai yi ceton nuna shi za a yi a ce wane zai yi, sai kuma a nuna zai ceci da wane da wane da wane. In an nuna ka Dole ya cece ka. In ba a nuna ka ba, ko ɗanka ne baka isa ka cece shi. Ai Annabi ya faɗa a hadisin Bukhari, yalqa Ibrahimu abahu Azara yawmal qiyama wa alayhi al-gabarat wal qatara. Annabi ya ce Annabi Ibrahim zai gamu da babansa a furmutsin kiyama, ya yi ƙura, ya yi baki kirin masifan kiyama. Idan Annabi Ibrahim ya ga baban shi, sai ya ce mishi, laqad nahaituka fa asaitani. Kaga abin da ya saka a matsalan nan, na hana ka kaki. Kala sai ya ce mishi, la asika yau Ibrahim dina, yau duk abin da kace in yi zan yi. Allahu akbar. Fa yaqulu Ibrahim, sai Annabi Ibrahim ya ce, ya Rab, ya ce ya Ubangiji, innaka wa'adtani, Allah ka mun alƙawari, Allah tukhzini yawma yub'asun, ba za ka kunyata ni ba ranar alkiyama. Ga halin da babana yake ciki. Allah sai ya ce mishi, inni haramtul jannata alal kafirin. Allah zai ce na haramta ma kafirai aljanna, ba zai shiga ba, ba zai shiga. Tunda ba a ce ya ceci baban ba, ba zai ceci baban ba. Ba a ceton kafiri a ranar alkiyama. To amma wai ceto, wai da a yi simoga a ceto. Kai ka ɗauka filin alkiyama stadium ne? A kai malam, ka ji Annabi Adamu na nafsi nafsi, Annabi Musa na nafsi nafsi, Annabi Nuhu na nafsi nafsi, Annabi Ibrahim na nafsi nafsi, Annabi Isa na nafsi nafsi. Kai a ce wani zai zo ya wuce da kai? Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Shi yasa kullum abinda nake maimaitawa, sunna ta yi nasara a ƙasar nan. Alkhairin Allah ya kai wa malamanmu da waɗanda suka tsayu akan wannan karantarsu. An yi nasara ko ba yi ba? Idan mutane suna ganin ana maulidi, sai su ga kamar har yanzu bidi'a tana nan. Bidi'a fa ta ƙare. Babu bidi'a. Babu wani littafi nasu da za ka samu sun saka suna karantar da shi. Da a anguwanku za ka samu, a anguwanku sai a ce maka ai wane yana ganin Allah. To yanzu kowa matarka ka isa ka ce wa kana ganin Allah? Ka isa? Kowa matarka kai yanzu duk ɗariƙancinka ka isa ka ce matarka kai kana ganin Allah? Saboda ita ma ko bata shiga sunna ba, ƙuran sunna ya shige ta. Haka ne. Da malam, shekaru da suka wuce baya, a anguwanku sai a nuna muku wani limami a ce muku wai shi ai magariba a Makka yake yi. Ana an fada ko ba fada ba? Da la'asar sai ku nemi liman ku rasa. Ca, wai malam ba ci ai shi kullum la'asar a Makka yake yi. To yanzu a nuna mana mai yin la'asar din a Makka. Ya wuce ko bai wuce ba? Za ka samu mutum da ki wai an ba shi kiɗin aljanna. Yanzu ko ɗan dabara ka ba shi kiɗin aljanna ya karɓa? Duk wannan haukan ya wuce. Yanzu abin da ya rage maulidi. Duk inda ka samu, ai mun ce musu bara, muka ce to don Allah maulidi ai wani darasi mana, kuma na bayani akan ganin Allah, kuma na bayani akan salatul fati, kuma na bayani akan irin waɗannan aƙidu. Yanzu a cikinku akwai mai ganin Allah? Maulidi kan aikun ɗana. To ita ma maulidin kar ka ɗauka wai ana yin ta ne a aƙidance, ana yin ta ne na ba da haushi, na dole dole ne. Wallahi duk wannan ƙurar sai ta zo ta wuce ita. Za ta wuce. Za ta wuce. To Allah ya samu dace. Allah ya ce wala yuqbalu minha shafa, ba a karɓan ceto ga duk wanda ya kafirce ma Allah. Innal ladhina kafaru wa matu wa hum kufarun falan yuqbala min ahadihim mil'ul ardi dhahaba. Inda za a ciko duniya da zinari, Allah ya ce ba zai karɓa ba. Wala yu'kazu minha adalu, ba za a karɓi fansa ba. Wala yuqbalu minha shafa'a, ceto ba za ta shafe shi ba. Wala yuqbalu minha adalu, sannan ba za a ba da fansa kuma a karɓi fansa ba. Lan yuqbala min ahadihim mil'ul ardi dhahaba, inda zai zo da fansan cikin duniya na zinari, Allah ba zai karɓa ba. Allah ya ce wala hum yunsarun, Sannan ba za a taimake su ba a ranar alkiyama. Kaga dai rayuwa, ai ba a ci ribar rayuwa ba. Wanda ya kafirce ma Allah, wanda ya kafirce ma Allah, yayi rayuwa mafi munin rayuwa, kuma zai gamu da sakamako mafi munin sakamako. To Allah ya sa mu dace. Allah ya sa ababen da muke karanta su amfanar da mu. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
يا زكريا إنا نبشرك بغلام اسمه يحيى لم نجعل له من قبل سميا. قال رب أنى يكون لي غلام وكانت امرأتي عاقرا وقد بلغت من الكبر عتيا.
All across ocean and land.